Mutum ya zo ya bayyana da sanda ya ce wai ta Annabi Adamu ce, tsaba ƙarya. Ko ya ɗauko wani gashi sai ya dinga sawa a kwalba yana fitowa ana yi masa hidima ana bi, wai gashin annabi ne. A dinga tara mutane da jahilai ana musu ƙarya. Ƙarya. Wallahi ƙarya suke yi kawai yan kuma galibin ko wannan ɗin da zai je ya dawo ne don a karɓi kuɗin muridai. Ka auna da kyau ka gani, wannan bawan Allah da ya zo ya ce annabi ya ba shi hukunci akan dukiyoyinsu, me yake nema? Zai yi amfani da sunan annabi don ya karɓi dukiya a hannun mutane. Zai amfani da sunan annabi har ya hukunci akan jinayen mutane. Wannan ya nuna maka cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato adifar mutane ba ta yadda da abin da ya shafe shi. Da haka kuma takan yadda akan abin da ya shafe shi. Yanzu wannan ya san in ya kara da annabi zai samu abin da yake so na bukatarsa, to shine ya ƙarya da wa? Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka ne fa wani zai yi ƙarya ne da annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ɓata wani, ya ce ai wane ya zagi annabi, kuma a halin bai zagi annabi ba. Kamar yadda yan bidi'a suke kullum idan suka tashi abin da suke nuna mutane, mu ahlus sunna makiya annabi ne ko mun ɓata annabi. Allah ya tsare mu da aikata wannan. Ba wani ahalin sunna ba da zai bata annabi, ba zai taɓa yiwa ba har abada. Wannan mummunar jarrabawa ce a ce ahalin sunna zai zagi annabi. Allah ya kiyaye. To me yasa ka zama ahalin sunna kenan? Duk duniya babu wanda ya kai ahalin sunna ganin kimar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya ce ba za ma a yi wa annabi kishiya ba. Littattafansa kaf babu inda aka taɓa fifita wani sama da wa annabi. Annabi ne number one a wajen ahalin sunna. Suka gashi nan barkatai inda suka fifita shehunansa akan mutane. Ba ma wannan ba, yanzu ga abu nan a fili, ko shehi mai raƙumi, ko ba haka ba ne ba? Baro baro fa ku ga wani abun mamaki jama'a, abun mamakin ya isa. Yau Alƙarmawi ya ce annabi ƙatar raƙumi ne, gwamnati bata kirawo shi ta zauna da shi ba, ko ba haka ba ne ba? Kwamitin shura bai ce a nemo Alƙarmawi ba, har yanzu shiru. Ina ba ta bayyanta. Jahilan gari ba su ɗauki ba na sun ce gashi Alƙalmawi ya zagi annabi a kamo shi ba. Sai ka gane cewa a nan makirci ne aka shirya Malam Lawan, ba wannan ce manufar ba. Idan wannan ce manufar, Alƙarmawi fa ɓaro-ɓaro ya kalli annabi ya ce shi ne raƙumi, ba ma raƙumi kawai ba, ƙatar raƙumi, ya kuma siffanta shi da mafi munin fuska a halittar Allah shine shehin da ya raba masa. Dan na rantse da Allah na fi shehin su kyau, ko ba ka ba ne? To ka auna ka gani, wai a haka wai a zo a kamanta wannan. To aka rama kalla, duk duniya akwai wanda isa ka kamanta shi da annabi Muhammad? Ya fi annabi Yusuf kyau, ya fi annabi Ibrahim kyau, ya fi annabi Ismail kyau, ya fi annabi Ishaqa kyau, ya fi annabi Yakubu kyau, ya fi dukkanin annabawa kyau. Kai wacce ake cewa ta fi kowa kyau amma rubutun da wasu suke faɗa ita ce Hauwa matar annabi Adam. To annabi Muhammad ya fi ta kyau. A kyau da ya fi shahara a duniya babu kyan kamar annabi Yusuf ko? To annabi Yusuf rabin kyan annabi aka bashi, annabi ne yake da full cikakken kyau na halitta. Allah bai taɓa yin mai kyan annabi Muhammad ba. Amma wannan mutumin ya zo ya siffanta annabi da raƙumi kuma shiru. Kiran da muke zuwa ga gwamnatin Kano, na ji Sheikh Malam Abdallah, Allah ya saka masa da alkhairi, cewa gwamna ya ce baya ɓangaranci, mun ji. Amma mu ba fa wannan abin yanzu duk muke so mu ji ba. Abin da muke so mu ji guda ɗaya ne, a haɗa wannan kes ɗin na mai raƙumi da na Malam Lawan, a yi kes ɗin tare, a tafi da shi majalisar shura. Har yanzu mun ji shiru, an yi za a yi adalci? Yin shirin nan farashin adalci ne. A nemo mutumin nan a kira shi. In fa gwamna da ko kuma idan mutane suka shiru ba, kamar fa an gamsu annabin raƙumi ne fa kenan, kamar fa an gamsu fa kenan, kuma ya yi daidai kenan. Kuma bai kamata a haƙura ko a yi shiru ba. Kuma sannan an mun riga fa an yi rubutu, an yi komai, an turawa sakataren gwamnati, an kai masa da magana akan wannan maganar fa, amma har yanzu ba a kira wannan mutumin ba, ba a ce komai ba.
Kuma yanzu abu ne mai sauƙi, tambaya fa guda ɗaya ce. Yanzu wallahi da za ka tari wannan shehin ka ce masa babanka ne raƙumi, kan na ce ubanka a ga kamar zagi ne ko a ce babanka ne raƙumi, wallahi sai ku yi damba da shi. Ka ce kai ɗan gidan raƙumi, ko kuma idan ka ga wani akan raƙumi sai ka ce kaga na hau babanka ina yawo, ga wani can akan ubanka yana yawo, hankali zai ɗauka? Ya dabbar da ake hawa za ka misalta ta da manzan Allah? Ba yanda za a yi ka iya kare wannan mutumin ya zagi annabi. Annabi bai taɓa siffanta da raƙumi ba. Kuma shirin ni shine abin da yake ɗaure min kai, a ce har yau an yi shiru, ba a ce komai ba, ba a binkici komai ba, an tsaya ba a kirawo shi ba, malaman majalisar shura sun yi shiru, gwamnati ta yi shiru, a'a kawai kes ɗin Malam Lawan ake. A'a, ai kamata ya a tuso wannan maganar a gaba a haɗa dandake ta lokaci guda, a nemo shi. Ai magana ake ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana magana annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kara, ba a duba alaka, ba a duba nasaba, kawai magana ake ta sai an ba wa annabi kariya. Kuma mu yanzu idan ma an gama da mai raƙumi, muna da sufar da yawa za mu tabtu, mun dinga binkito clips ɗin yanzu muna nuna, dan wallahi rabi da rabin rabin su sai an ɗaure su. Ka gani? Littattafansu kuma wallahi sai an ƙone, dan akwai abubuwa na ƙazanta a ciki. Amma abin da zai baka mamaki, a Kano ana nema a yar bora da yar mowa. Me ake nufi da ahlus sunna kenan a wannan tsarin? Me ake nufi kenan? Tsakani da Allah, me ake nufi? Wannan shirin da aka yi akan kadiyar Alkarmawi fa ba adalci ba ne. Shi yin shirin fa laifi ne fa. Laifi ne. Subhanallah. Raƙumi fa. Kai, abun ba daɗi fa, raƙumi fa. Abun yana da girma fa, ya kamata mutane su duba su gani. Yanzu ina munafukan yan zanga-zanga, ba wanda ya magana. Three idiot na Bauchi, babu mutum ɗaya da ya fito ya ce gwamna a hada da Alkarmawi, saboda ba annabin ne a ransu ba. Ka san ita wannan kadiyar tsaka mai wuya ce. Tsaka mai wuya ce. Shi yasa na ce Tijjani shine raƙumi. Ina sane na faɗa haka. Tijjani ba shugaban Tijjaniya gaba ɗaya, all over, all menene overall ɗin ko shine raƙumi. Ka ce na yi ba daidai ba, kai ma ka san inda za ka faɗa. Ka kai ƙarana ba ka kishin annabi, yanzu na Tijjani kake. Kai shiru kuma yanzu Tijjani ya tabbata raƙumi. In zan maimaita, in ka kai ƙarana yanzu ba ka kishin annabi. In ka ƙale ni kuma ya fa tabbata Tijjani ƙatar raƙumi ne. Wanne za ka zaɓa? Wanne ka zaɓa? Ka zaɓa da kyau. Ƙwara to ka biyo ni mu haɗu mai rubdugu cewa annabi ba raƙumi ba ne. Ina ba ta an gane. Ni kuma sai in dawo in ce a Tijjaninka ma ba raƙumi ba ne, dama misali ne. Don wala ƙadi karramna ɗan adam ko ya yi fintinkau a ce man raƙumi, don an ƙaskanta darajarsa. Amma lokacin da ake magana ɗan adam kuma aka zo magana annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mu dukanmu in ka narke mu ba mu kai ɗan yatsan annabi ba. To da haka yan Tijjaniya dole ku zaɓa. Yanzu ni a gani na Tijjani ne raƙumi, in ya su ma raƙumi ne. Tijjani ƙatar raƙumi, in yatsu matsakaicin raƙumi. Ka fahimta? Idan bai maka daɗi ba, kana jin cewa wannan kalmar da na ce Tijjani da raƙumi, raƙumi ne, in yasu raƙumi ne, ka ji zafi, to ya tabbata kai arne ne. Saboda an cewa annabi raƙumi baka ji ƙaiƙayi ba. Dan da ka ji ƙaiƙayi ya kamata a ji maganar ka, ba za ka yi wa Alƙarmawi kara ba. Idan kuma ka ce a'a yanzu ba raƙumi ba ne Tijjani, yanzu wane ne ya fi daraja a gurinka kenan? Tijjani ne ya fi daraja sama da annabi. Saboda hayaniyar ku ba ta tashi sai an taɓa Tijjani. Aikin banza. Tijjanin wa? In yasun wa? In ana magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani ɗan adam da ya isa kowa ya shi? Annabi sadauki mursali irin annabi Muhammad. Wato Allah ya haɗa mu da mutane marasa hankali wallahi. Ne mafi kyawun halitta. Kuma muna jira mu gani wannan hukunci za a yi akan wannan.
To wannan kaga in wajadtahu mayyitan, in ka same shi ya riga ya mutu, fa ahriqhu bin nar, ka ƙone gawarsa da wuta, ta ƙone kurmusta da magawayi. A nan jamhurin malamai, can mun ce jama'atun ko wasu gungu na mutane, amma jamhur na malamai sun tafi ila annal kadhiba alaihi kabiratun azimatun. Yi wa annabi ƙarya babban zunubi ne mai girma a wajen Allah, wa fahishatun, kuma alfasha ce, kabiratun mai girma, wala yakfuru bi hadha. Amma waɗannan malamai na jamhuri suna ganin cewa yi wa annabi ƙarya in ba a halatta ƙaryar ba, kawai ka yi masa dai ƙarya, suka ce to ba a kafirta mutum don haka, illa idza, sai dai in ya halatta. Wannan kuma shine abin da Imam Nawawi ya rajjahar, kuma shine abin da Ibn Hajar ya rajjahar a ciki. Kafin mu je ko ina, tahrimul kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haramcin yi wa annabi ƙarya. Imam Nawawi yana cewa la farqa fi tahrimil kadhibi ala annabi sallallahu alaihi wasallam baina ma kana fil ahkam. Yace ko a cikin hukunci na sallah, alwala, hajji, umara, kai wa annabi ƙarya ka ce hukunci kaza ne annabi ne ya faɗa, wannan babban zunubi ne. Yace ba bambanci. Yace ko a abin da ya shafi at-targhib wa tarhib, ko zaka kwadaitar da mutum sai kai wa annabi ƙarya ka ce ya ce kaza, wanda suka yi kaza adadi kaza za a ba su gidan aljanna, kuma babu hadisi babu aya, annabi kai wa ƙarya. Kaga wannan duk halin yan bidiya ne. Ko kuma wajen tsoratarwa za ka yi wa'azi sai ka ƙirƙiro wasu hadisai na ƙarya don ka. Na ji wani malami wallahi wata rana, wallahi al'azim da kunne na da ji shi yana wa'azi yake ce wai yana irin yana so ya kai mutane wuta, ya nuna musu azabar wuta, sai ce wai akwai wani mala'ika sunansa wai mi ɗaɗarus. Wallahi ƙarya yake yi, ba wani mala'ika mai suna mi ɗaɗarus. To wannan duk baya buƙatu mun ne. Wa min akbaril kaba'iri, yana cikin manya-manyan zunubai, wa aqbahil qaba'ihi bil ijma'i, sannan mafi munin aiki ne da ijma'in malamai. Makaryaci ne. Yace annabi ne ya koya masa Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi, yana sanye da riga 'yar Sudan a gindin wata bishiya mai kama da alilluba. Shi dai wannan malamin yana karatu da Sayyidina Ali kuma da rakiyar wasu annabawa irin su Annabi Adamu da Annabi Nuhu, sai da ya lissafa kusan annabi huɗu ko biyar. Ya ce wallahi a gabansa suke karatu. Wannan annabawan almajiransa ne, kuma shi ma dai daga Tijjaniya yake. A dai wannan ɗariƙar aka samu wanda ya ce yana rubuta wa Allah wasiƙa, har wani ya zo shi ma zai kare shi ya ce ai Allah ma zuro hannunsa yake ya ɗauki wasiƙar sai i karanta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, Allah ya sauko daga sama ya zo ya shiga ɗakin da annabi yake kwance, ɗakin na Aisha kenan. Wai annabi yana gaya sabbai, idan kuka ga na mutu za ku ga bishiyoyin Madina da itatuwanta suna kaɗawa falau falau. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba su bakka ka zauna lafiya har abada. Ɗan bidi'a ba zai bakka ka zauna lafiya ba, saboda me? Kai kake kashewa ɓarnarsa kasuwa. Kana gani fa wai akwai wanda yake kare shehinsa ba, ya ce wai ya ce za a yi bala'i a lahira, za a yi wa wani azaba kabari, ya ce wallahi za a yi masa tambayar kabari, ya ce ba za a yi masa tambayar kabarin ba. A je a gaya wa Allah wai shi ya ce ba za a yi ba. Yana nan yana yawo, akwai audio din. Kuna jin fa irin maganganunsu na cewa idan kana gaban shehinka, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo gabanka, to kada ka sake ka tafi gaban annabi, ka kyala annabi, don in kana zuwa wajen annabi ka bar shehi to ka fita daga cikin halara. Na ce Allah ya tsine wannan halarar. Amin ɗin nan ta yi kaɗan. Saboda me? Aunawa za ku yi. Mai hankali zai bar sahabi ma ya tafi wajen wani mutum? To ballantana annabi. Za ko mu iya barin sahabbai kakan mu tafi wajen wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shine matsalar. An gina aƙidar akan ƙarairayi. Ƙarya ne a ce maka Salatul Fatih na farko cewa daga wajen Annabi take, ta zo a wani allo na haske, karɓo ta yi shi da Annabi, Annabi ya ce ta fi dukkan salatai. Ƙarya ne fa, kan ƙarya a kan ƙarya. Haddasana ne menene kazzab, an fahimta? Wani maƙaryaci ne, wani dujal ne ya rawaito daga wani shaiɗani, yake kuma zuwa yana yaɗa wa shaiɗanin da ba su da hankali. Kuma aka tafi a haka baro-baro fa a garin nan mutum ya fi tsaya fa ya dage ya ce Salatul Fati ta ma fi salatin Annabi ba. Kuma ba dalili, ko bai zai baka aya ɗaya ba, ba zai baka hadisi ko ƙwaya ɗaya ba. Fau, amma shine hujjar lafazinsa da cika bakin fau shine kawai abin da ya faɗa a mazaunin dalili. Kuma wawaye suka ce wai yayi daidai. To isi ka rasa wannan wani irin bala'i ne. Wato kawai sai ka koma wa Qur'ani, Allah ya ce duk wanda ya shirye shine shiryayye, wanda ya batar ba yanda zaka iya da shi. Amma da aƙifar mutane lafiyayya ce, wallahi ba yanda za a iya gama wannan karatun wani bai mare shi ba. Ka zo kawai ka kalli mutane ka ce kayan wani wancan ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san waye Annabi kuwa? To shine na ji wani malami ana ce masa Nura Khalid. Duk wannan tsiyatakun da ya aikun ga kin Annabi ne ko san Annabi da na lissa ba, kin Annabi ne. To wai sai Nura Khalid ya zo ke cewa wai su baye yan ɗariƙu sun fi yan ahalin sunna yan izala san Annabi. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Wallahi talla abin da ya faɗa kenan. Tsabar rashin insafi. Yanzu wayannan wanda suka karantar da maulidin da ake tafiya ana iskanci akan titi su ne masoya Annabi? Wanda suke zagaye farin kyalle su ce Annabi ne yake zuwa zauna suka yi masa ƙarya su ne masoya Annabi? Mutanen da suke fifita shehinnansu akan annabin da addinin ma wani lokaci su ne masoya Annabi? Mutanen da aƙidarsu take cewa wasu daga cikinsu kowa Allah ne su ne masoya Annabi? Mutanen da suke ganin cewa Annabi juz'i ne na Allah, asalinsa Allah ne daga baya zama mutum, wa'annan su ne masoya Annabi? Wa'annan su ne mutanen masoya Annabi? Wa'annan ta yaya suka zama masoya Annabi? Saboda soyayya Annabi ba ta da gata, sai a ɗauke ta a kai ta inda ba ta da matsugunni. Masoya Annabi su ne wanda suka ce a rayu irin rayuwar Annabi, a tsaya inda Annabi ya tsaida da mutane, a aikata abin da Annabi ya ce a aikata, hajji irin ta Annabi, sallah irin ta Annabi, umara irin ta Annabi, a bar gemu Annabi ya bar gemu, in za a yi sallah a yi haka haka Annabi yayi, in za a yi ruku'u a yi mai kyau yanda Annabi yayi, in an yi sujjada a yi tasbihin da Annabi yayi, in an dago a irin wanda Annabi yayi, in za a yi karatun Qur'ani a raira irin yanda Annabi ya raira. Wa'annan su ne masoya manzan Allah, wa'anda suka yadda akan Annabi za su iya ba da rayuwarsu yanzu yanzu. Wannan su ne masoya manzan Allah, wanda duk inda aka taba Annabi hankalinsu baya zama. Wannan su ne masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wa'anda suke wannan Annabi wannan ƙarerayin ba. Tsakani da Allah, Malam Nura Khalid, kai jahili ne wannan maganar da ka faɗa, asalin jahili wallahi, ba ma ka fahimci al'amura ba. In an ce ahalus sunna fa su ne wanda suke rayuwa akan rayuwar sahabbai. Yaya mutum zai kirkiro wa Annabi ƙarya addini ka ce kuma wai wannan ne masoyin Annabi? In iya laifin ɗan bidiya shine ya kirkiro abin da Annabi bai ba, ya saba wa manzon Allah kenan. Ya za ka yi da hadisin dukkanin al'umma ta za su ga aljanna sai wanda ya ki? Aka tambaye Annabi waye zai ki? Annabi ya ce wanda ya min da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba min shine ya ki. Su waye masu saba wa Annabi? Ɗan bidi'a. Kawai saboda ka faranta wasu rai suna gayyata ka maulidi ka ɗan sharɓi romo, shi kenan sai ka zo ka sirikinsa fa shugaba ne fa na izala, yanzu maƙiyin Annabi ne kenan. Shi kansa yana tutiya da ɗan izala ne kenan, bai samu sauyayyar Annabi ba kenan, sai da yanzu da ya haɗu da sufaye. Wa ma ya gaya ma wannan su ne sufayen duk da kake lissafi? Ai ka zage su ma da kace wai sufancin daga philosophy ne, philosophers. Ra'ayi fa kenan da tunani na wofi, shi fa kake magana. Masu kawo ra'ayinsu a cikin addini su kake fifitawa? Wallahi wannan abun kunya kai. Abin da yasa ba zan kausasa harshe akan ka ba shine kar ɗanka ya fito ya kuka. Dan kwanaki da wani ya ce babanka wallahi tallahi dan wiwi ne, haka wani ya faɗa Alburhan.
Ya ce baban kaɗin shi wannan Nura Khalid ɗin, haka Alburhan ya faɗa, ya ce ɗan wiwi ne. Ya ce ƙarshe ma shi shayin wiwin yake ya tafasa ta yi kurɓa. To ni dai ina jin ranar da kake wannan bayanin ɗaya ne daga cikin ranakun da kaɗan kurɓa. Ƙila lil Auza'i, aka ce wa Imam al-Auza'i, inna rajulan yaqulu, wani mutum yana cewa ana ujalisu ahalas sunnati wa ujalisu ahalal biɗi. Yace ina wani mutum ne ya ce wa Imam al-Auza'i, ana ba Auza'i labari, yace ni ina zama da ɗan biɗa kuma ina zama da ahlus sunna. Fa qala al-Auza'i, sai Imam al-Auza'i yace hadha rajulun yuridu an yusawiya bayna al-haqqi wal batil. Yace wannan wani mutum ne wanda yake so ya daidaita ƙarya da gaskiya, kuma ba zai iya ba, har abada ba zai ba. Gaskiya gaskiya ce, bata bata ne. Kaga a wajen Auza'i dan biɗa mai yana cikin batattu, ahlus sunna su ne wanda suke kan tsarin rayuwar Annabi. Kai kuma a lokacin da Nura Khalid kake faɗan wancan shiriritar, Allah ma cewa wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul.